Wannan ya ce wai menene hukuncin carbi a musulunci?
Ni a wajena biɗa ne shi carbi din misali kenan. Na farko, duk da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da fahimtar cewa idan an riƙe shi a matsayin abin irga, wasila ne na irga, bai da wani muhalli wajen ka dinga irga ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana ganin ya juzu, ya halatta. Hakan ma Sheikh bin Baz fahimtar shi kenan, Usaimin shi ma fahimtar shi kenan, a matsayin irga duka ake. Wannan shine abin da su suka kalla a matsayin irga. Amma kuma nassoshi na hadisai na manzo Allah sun zo akan irga tasbihi da hannu, aulan wa fi'lan wa taqriran. Akwai nasu din auli da manzo Allah ce mu irga zan da hannu. Akwai fi'ili an ga manzon Allah yi, akwai taqriri manzo Allah ya gani ke kuma akan su. Kaga yana da ƙarfi wannan duka, yana da wannan. Sannan asaran da ake ruwaituwa wasu daga cikin magabata sun riƙe carbi ba su inganta ba dukansu. Sannan kuma a babin cewa a riƙe shi a matsayin wasila, a matsayin ƙirge, akwai ƙa'idan da wani suka karantar da mu: kullu ma tawaffara sababuhu fi ahd al-awwal falam yu'mal bihi wa huwa bid'ah. Duk abin da yake sababin shi ya tabbata a zamanin farko, bayan aiki da shi, to biɗa ne shi. Bari in kawo misali. Kaga misali wajen ganin jinjirin wata, a lokacin manzan Allah akwai inda suka san ilimin hisabi, ilimin taurari, an akwai su. Sai manzan Allah ya magana akan ilimin taurari din. Kaga sai ya ce kar a yi amfani da shi, a yi amfani da gani da idanuwa. Sababin yin amfani da ilimin taurari don ganin wata akwai shi lokacin manzan Allah, amma manzan Allah bai aiki da shi ba. To a yanzu mai aiki da ilimin taurari don ganin jinjirin wata biɗa ne. To da akwai shi a lokacin manzan Allah, amma bai aiki da shi ba. Inda a ce aiki da shi, da an yi aiki da shi a lokacin. An fahimci wannan? Yana cikin wannan. Kamar wa'azin mata, suna zuwa gari gari, ƙasa ƙasa, suna wa'azin mata. Sababin shi akwai shi a lokacin manzan Allah. Akwai mata masu ilimi a wancan lokaci, kuma gogaggu, kuma akwai masallaci a lokacin manzan Allah. Amma ba a taɓa samu wata mace ta tashi daga garinta, daga garin Madina, ta tafi garin Makka wa'azi ba, ko ta tara mata a masallaci tana musu wa'azi. Ba samu hakan nan ba. To yin wannan a yanzu biɗa ne. Ka fahimci wannan ko? Lokacin manzo Allah abin kirgi akwai shi, akwai ƙwallayen dabino, akwai duwatsu, za a ɗauka ana isa ana irga, duk akwai su. An kuma ba a yi ba. Sai zanto biɗa misali kenan. To ni da wannan ƙa'idar wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aiki da ita, Bin Baz sun yi aiki da ita hakan, wajahin da suka ce ya halatta a riƙe kirge, to shine har yanzu ban gano wajahin ba. Da kuma dama ana bi ne ba da taqlidi ko da hujja ake bi misali kenan. Wajahin kuma za ka tada wani guri sun yi amfani da ka'idan nan suka ce abin biɗa ne shi. To amma a nan kuma shi aiki da shi ba hakan. To na gane a can suka aiki da shi ne ba su aiki da shi ba. An fahimci wannan ko? Kaga yanzu muka wannan ya karanta mana wasu malamai suka saba Ibn Taymiyyah akan fatawar shi da wasu abubuwa misali kenan. Ai shi ma rajulun ne misali kenan akai ko? Zai iya dacewa, zai iya yi kuskure a irin wannan. An fahimci wannan? Amma kuma abin takaici shine wani abin da ya taso ɓangare biyun ana maganganu marasa kyau. Mutumin da zai ce wanda ya ce jan carbi ɗin nan biɗa ne, zafin kai ne, rashin karatu ne, kuskure ne. Dalili yana da magabata ko suke da wannan duka. In ma baka je can ba, nan kusa kamar Sheikh Albani, Bakar Abu Zaid, masu waɗannan zantuka sun yi jika da su wajen shekaru, wajen ilimi kuwa bindin raƙumi ya nisa da ƙasa misali kenan, ba mu kwatanta su misali kenan. Ɗaya ɓangaren kuma sai ga suna cewa Wanda ya zo ya ce da can carbi ya ce bid'a ne, yanzu ya zo ya ce ba bid'an ba ne, da can yana da ɗan zafin kai da ƙuruciya, wannan cin amanan addini ne. Kaga shi wannan kuskure ne. Za a ce to Ibn Taymiyyah da wai sun ci amanan addini? Haka bai kamata hakan nan ba. Duk inda matsala take an yi saɓani a kanta, kowane gida akwai manyan mutane. Kaka kalli wanda kake saɓan da shi a yanzu, ka kalli a ina ya ciro magana. Dan in ka ji magana ɗin fa ya durƙusa zai je wajen wancan mutanen ne. Dan da suke faɗa misali kenan, shi dai ɗaukowa yake shi. To babu ladabi a bakunan a babin da yake an yi saɓani a kan shi. An bayyana wannan ko? Ma dai carbi wajen bid'a ne gaskiya ne. Kuma musamman ma a yanzu ya kuma shi'ar na ɗan bid'a ɗin. Shi'ar ɗin su ne misali kenan. Dan yanzu kafin in gano kai Ahlus sunna ne ka riƙe carbi kana tafiya akan ban san ka ba, in ta kallon ka wani iri, ko da kana da gemu. Dole sai na tambaya na bincika sanin gane eh Ahlus sunna ne. Carbi a hannunka misali kenan. Haka shi'ar ɗin su ne wannan abin da su suke riƙe da shi. An fahimci wannan ko? Wannan shi ya kamata a duba a gani wajen saɓanin an samu. Gaskiya akwai kuskure a cikin shi gaskiya wajen yadda ake faɗin zantuka irin haka. Dan mun san mun tabbata dai ba da wancan yake ba, da wa'annan mutanen shi da su yake, amma dai kuma bai dace a haka ɗin. Sai dai akwai manyan mutane suka faɗi wannan magana ne. Bai dace a haka nan ba gaskiya.